Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta shigar, da ta ƙalubalanci hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na hana hukumar zaɓe ta INEC amincewa da sakamakon babban taron jam'iyyar da aka gudanar a Ibadan. A hukuncin da kwamitin alƙalai uku suka yanke a ranar Litinin, kotun ta ce ƙarar da PDP ta shigar ba ta da ƙarfi, tare da tabbatar da hukuncin da alkalin babbar kotun tarayya James Omotosho ya yanke tun a ranar 31 ga watan Oktobar bara. Tun da farko alƙalin ya hana INEC karɓar rahoton duk wani babban taron jam'iyyar da za a gudanar ba tare da bin kundin tsarin jam'iyyar da dokokin zaɓe ba. Zaben dai an shirya gudanar da shi ne a birnin Ibadan na jihar Oyo a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwambar 2025 domin zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar. Kotun ɗaukaka ƙarar ta kuma yi watsi da hujjar da PDP ta gabatar cewa kotun farko ba ta da hurumin sauraron ƙarar, tana mai cewa batun ya shafi harkokin cikin gida na jam'iyya. Sai dai kotun ta ce masu ƙarar suna da hurumin shigar da wannan ƙara domin kare haƙƙoƙinsu na dimokuraɗiyya, kuma ba a tauyewa PDP damar kare kanta ba kamar yadda ta yi ikirari. Haka kuma kotun ta ci tarar jam'iyyar PDP ƙarƙashin ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki SAN har zambar kuɗi naira miliyan 2 saboda shigar da ƙarar da kotu ta ce ba ta da tushe. Rahotanni sun ce shugabannin ɓangarorin biyu na jam'iyyar PDP sun halarci zaman kotun, ciki har da ɓangaren da Abdulrahman Muhammad ke jagoranta. A kuma rahotannin sun ce an ga sakataren jam'iyyar na ƙasa a ɓangaren kwamitin gudanarwa Samuel Anyanwu yana gaisawa da Tanimu Turaki bayan kammala zaman kotun na yau. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.